طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Malam yace alamatu sa'ati as-sughra, alamomin tashin alkiyama waɗanda ahlus sunna suka yadda da su, suka yi imani da su, waɗanda suke ƙananu, ma'ana gabanin aje manya-manya. Wa hiya allati tataqaddamu qiyam as-sa'ati bi azmanin mutafawitatin wa mutatawila wa takunu min an-naw' al-mu'tad, wa qad yadhharu ba'daha musahiban li ashrat as-sa'ati al-kubra, lil ashrat al-kubra. Malam ya ce su waɗannan ƙananun alamomi, ma'ana haka zaka fassara ko alamatu sa'ati sughra, ƙananun alamomi waɗanda suke nuna cewa alƙiyama tana gabatowa ko tana tahowa, su ne waɗanda suke zamantowa sun bambanta daga lokaci zuwa lokaci, ma'ana akan ɗauki tsawon lokaci idan aka ga wannan kafin a ga wannan kafin a ga waccan. Kuma takan zamanto cewa wani lokaci abubuwa ne da ba sa ɗaga hankali in an gansu, kamar an gaya mana in kaza ya faru kaza zai faru, ba abin tashin hankali bane, amma da ka gan shi kai ka san wannan abin da yake faruwa alama ce da addinin ka ya tabbatar maka da cewa alkiyama ta kusa. Kuma sannan wasunsu sukan zamanto sun gwamu kuma da manya ɗin lokacin da su ma za su fito. Malam ya ce wa alamatu ashrati sa'ati as-sughra kathiratun jidda, nadhkuru shay'an mimma sahha minha. Malam zai kama nan daga abin da ya inganta a cikin su, tunda ya ce suna da yawa. Fa min zalika, daga cikin su, bi'thatun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta alkiyama, domin ya ce bu'istu ana wasa'ati kahataini, an aiko da ni da alkiyama kamar haka, sai raba tsakani, ma'ana kusa da kusa. Da haka zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aiko shi a matsayin manzo alama ce ta cewa alkiyama ta kusa. Wa khatmun nubuwati war risalati bihi wa mautuhu, sannan da ciko da ya zamanto na cewa shine cikamakin annabawa, shine cikamakin manzanni, sannan kuma da wafatinsa, duka yana cikin alamu na tashin alkiyama. Fathu baitil maqdisi wa zuhurul fitani min al mashriqi wa ittiba'u sunan al umam al madiyati min al yahudi wan nasara wa khuruj ad dajjalina wa ad'iya'in nubuwa. Mala yace da buɗe baitul maqdis, wa zuhurul fitan, da bayyanar fitintunu, min al mashriqi, daga gabas, ne ɓangaren su Iraq, ɓangaren su abin nan wanda za ka gani yanzu gashi nan ana ta ganin fitintunu na abin da ya shafi Rafida da Majusawa da waye, duk wannan suna cin abin da malamai suke cewa suna cikin fitan da manzo Allah ya bada labarin cewa za su faru a ƙarshen zamani daga ɓangaren gabashi. Wattiba'u sunan umam madiya, da bin tsari da hanyoyi na mutane waɗanda yake suka gabata, al-yahudu wan nasara, ga sunan kwaikwayon su, ai ta ganin tsarin su ne abin burgewa, abin da suka zo da shi shine ci gaba. Wa khuruju dajjalina, da fitowar ƙananu ƙananun dujal, mutane da za su zo su fitini al'umma da wani abu da suke yi na barna a ban ƙasa. Waƙa ce, kiɗa ne, a'a wani shedanci ne za su tsoro da shi, wani abu ne, duk wani abu da za su zo su samu mabiya su janye hankalin mutane daga kan abin da yake na addini. Wa ad'iya'in nubuwa, da wanda suke da'awar cewa su manzanni ne. Duk wannan alamu ne na cewa alkiyama ta kusa. Wad'u al-ahadith al-makdhuba, yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Ya salam, yanzu mutum zai zauna ya karkace ta labari, an ce ki karanta kaza, an ce ki sallah kaza, an ce ayi kaza, an ce kaza, falalarsa kaza, kuma kika yi magana za a iya kirkiro hadisi har na ƙarya, irin rubutan nan da ake turawa a WhatsApp, kiga an zauna an shimfiɗo dogon hadisi da bayanai wanda ma anzalallahu biha min sultan. Allah ya kiyashe mu. Wa rafdu sunnatihi, da ƙin bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kathratul kadhibi, yawaita ƙarya, ƙarya ta yawaita alsunan a bakunan mutane. Wa adamu tathabbuti fi naqli al-akhbar, da rashin tantancewa gurin karar da labarai. Yanzu nan wane zai ji ya gaya wane ya gaya, ba wani wanda ya damu ya ce bari in je in ji gaskiya ne ko ba gaskiya ba, kawai shi ma ya zamo naqil, daga ya iso gare shi shi ma Allah Allah yake isar, kuma babu wanda yake ƙoƙarin ya tabbatar da abin da ya faru. Wa raf'ul ilmi wal timasuhu inda al-asaghir, da ilimi ya zamanto cewa ya kamar an ɗauke shi, ma'ana ya yi wa mutane nisa. Wal timasuhu inda al-asaghir wa zuhurul jahli wal fasadi, jahilci da barna zai yi yawa. Wa zahabus salihin, mutanen kirki za su yi ta tafiya, za su yi ta mutuwa, za su yi ta mutuwa. Wa naqdu ura al-islam urwatan urwa wa tada'i al-umami ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ghurbat al-islam wa ahli. Kamar wannan wasu matakai ne.
Neman ilimi ya zo ya karanci ta fiskar ilimin, ko an nema ba albarka, aiki ya karanta, a raba hanya da duk wasu ayyuka waɗanda suke na alkhairi. A hankali a hankali sai koyar musulunci ta ta zarewa a jikin mutane, ta ta zarewa, sai ya zamanto gurban nan ta farko ta kuma dawowa. Bada al-islamu ghariban wa sayudu ghariban kama bada. Kathratul qatl, yawaitar kashe-kashe. Anya ba mu zo lokacin nan ba ko mun fara ganin sa? An kashe wani, an kashe wani, an mutane kamar ransa a makogaro. Dan abu kaɗan, rikici kaɗan, sai a ce an turewa na ya mutu, an yi faɗa da wance ta kisa wani iri wanda wani lokaci ma subhanallah kawai sai dai mutum ya yi shiru, ya ta kawai neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa wanda ya gane idan irin waɗannan musibin suna faruwa a cikin al'umma, naka kawai ka nemi tsarin Allah, ka taya wanda abin ya auka da shi addu'a, domin fitina ce. Kai kuma ba za ka amintar da kanka daga fadawa cikin fitina ba. Afa aminu makarallah, kar ka ji a zuciyarka cewa ni ruwa ta sha, mu na musamman ne, babu mu a ciki. Wallahi babu. So tari yanzu wani lokaci in irin waɗannan abubuwan sun faru, zaka gan ana magana akan wanda abun ya auku da su, zaka ji makusantan su wanda suka san su suna cike da mamakin ya aka yi wance ce, ya aka yi wane ne. To ashe kenan bata fice kan kowanne a cikin mu ba, sai dai neman tsari da agaji daga gurin Allah. Shi sa mafi sauƙin abu shine mutum ya kame bakinsa yayi shiru, ba kai ba tofawa, ba yanke hukunci, ba muzantawa, ba kaza, kawai ka taya mutum da addu'a Allah ya kawo mishi mafita, kai kuma Allah ya kiyaye ka. طيب، وغبطة أهل القبور وتمني الموت وغبطة أهل القبور. A ƙarshen zamani, cikin alamomin alkiyama, mutum zai zamanto yana fatan ma ya mutu saboda tashin hankali da yanayin rayuwar da ake ciki, kuma ya riƙa ghibta, ya riƙa fata in ya wuce kaburbura ya dinga jin ina ma ni ne a kwance a kabarin nan ba na kabarin ba, saboda yanayin da ake a ciki. Wa tamanni rajula an yakuna makana almayyit min shiddati albala wa kasratu mauti alfaj'a, mutuwa ta bagatatan za ta yawaita. Duk wannan alamomi ne na tashin alkiyama. Yanzu yanzu kuna tare da mutum, kun ci, kun sha, kun hira, kun yi kaza, kuna ba da baya sai a ce ne babu shi. Wal mautu fi zalazili wal amrad, da mutuwar girgizar ƙasa ita ma za ta yawaita da yawan cututtuka. Wa qillatu adadin rijal, maza za su karanta. Wa kasratun nisa, mata za su zamanto su ne suka fi yawa. Wa zuhuruhunna kasiyatin ariyat, da bayyanar su mata din a sifa wadda take ba koyarwar addini ba, kaya matsatsu, tsiraici da bayyana tsiraici ya zamo ruwan dare. Wa tafashi zina fi turuqat, zina za ta yadu a cikin al'umma. Wa zuhurul ma'azif wal khamri waz zina wal riba wal hariri wal istihlaluha wa zuhurul khasfi wal maskhi wal qadhfi. A ƙarshen zamani kaɗe-kaɗe za su yawaita, shaye-shaye za su yawaita, zinace-zinace za su yawaita, cin riba da cin haram zai yawaita, sanya abubuwa na abin da Allah ya haramta ga maza na alhariri da sauran abubuwa na kayan ado da ƙawa na mata, maza za su dinga sawa hankali kwance suna ganin cewa ba matsala ba ne. Duk wannan yanzu yana faruwa ko baya faruwa? Tadyi'ul amana, rashin riƙon amana zai zamanto mutane su tosarta amana cikin sauƙi. Wai fan an ce amana, kar mu ɗauka kawai kuɗi da za a ɗauka a baki shine kaɗai amana. Kar ki ɗauka maganar da ƙawarki za ta gaya miki sai ta ce miki amana sannan ne ta zamo amana. Sirrin mutum sirrinsa ne, riƙon amana ne. Sauke hakki da mace za ta yi na mijinta amana ce. Sauke miji haƙƙin da zai yi na iyalinsa amana ce. Kula da 'ya'yanki amana ce. Duk wannan yana cikin amana. Da ya zamanto cewa ka faɗi alkhairi akan abin da ya shafi 'yan uwanka na abin da ka sani akan su amana ce. An zo an tambaye ki akan wance, ki faɗi abin da kika sani akan ta na alkhairi, amana ce. Ilimi da Allah ya baki amana ce. Dan kan mu ɗauka yan an ce amana, da an faɗi amana abin da muke kawa an baka ajiyar abu a zuwa karɓe shi salin alin. Iya wannan ya fi zuwan mana a babin amana galibi. Dukka waɗannan amana ce kuma za a tambaye mu a kanta. Wa isnadul amri ila ghairi ahlihi, a ƙarshen zamani cikin alamun alkiyama za a dinga jingina al'amura zuwa ga waɗanda ba ahalinsa ba, ba ahalinsu ba. Wa za'amatul arazil minan nasi, da ba wa mutane waɗanda ba su san kansu ba a ba su shugabanci a cikin al'umma, wanda ba su san Allah ba, ba su san addini ba, ba addini ba ne a gabansu ba, al'umma ba ce a gabansu, amma sai zamanto su ne shugabanni. Wartifa wa asafilihim ila khiyarihim, makaskanta daga cikin mutane, wawaye a cikinsu, sai su zamanto wai su ne abin kallo. Cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ƙarshen zamani, in ban manta nassin hadisin ba, yake cewa yantiqu fihim ruwaibida, Daga ciki wawayen mutane wai su ne za su zo suna magana a cikin mutane. Sabbai suka ce, wa man hum ruwaibida? Yace ar-rajulu tafi yatakallamu fi amri al-amma aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mutum wanda yake ba karan ba kowan kowa ba, ba abin da ya sani la a ilimin addini wala a na rayuwa, sai ya zo wai shine zai riƙa gaya wa mutane ga yanda za su yi. Kuma ga sunan muna gani yanzu, mutum kawai daga yana da 'yan wayarsa da datarsa sai ya kafa live a ɗaki ya zauna ya ta surutu yana zubar gadon gaya wa al'umma wai su yi kaza ba su yi kaza ba, aya ba hadisi, kuma yana so a yadda da shi. Kuma wai har idan wani ya fito ya yi inkarin wannan abin nasa, wai sai a taro a ce wai kai baka gane ba, saboda shi aka sani, saboda al'ummar ta lalace. Allah ya kiyashe mu. Wa wiladatul amati rabbataha, wannan kan mun san shi ko, an talida al'amata rabbataha a cikin wancan hadisin ko. Wa zuhuru a'wani zalamati alladhina yajliduna an-nas, wanda za su taimakawa ko wanda suke taimakawa wanda suke zalunci, suna dukan mutane da bulalai. Wa huduthul fitani ka qit'il layl al-muzlim. At-tatawul fil bunyan, yana ciki tsawaita gidaddaji da gine-gine. Wa tabahin nasu fi zukhrifatil masajid, mutane su wuce gona da iri su riƙa alfahari da ƙawata masallatai. Wa wujudul mali al-kathiri fi aidin nasi ma adami shukr, mutane su zamanto ga su da dukiya da yawa a hannunsu amma ba sa gode wa Allah madaukakin sarki. Wa kasratu shuhi, rowa za ta yawa. Wa ma adraka ma rowa a yanzu, la ilaha illallah. Ka je gidan mutum wani ruwa ƙyashi yake ya ɗauka ya baka abinci, kin gama kwakwafewa kike a kula ba kuwa kar ba za ki bata ba. Dan Allah da kakanninmu har Allah Allah ake bako ya zo a zuba mai abinci. Za ka tafi ana ka jira yanzu an kusa gama, amma yanzu rowa rowa, kai Allah ya kiyashe mu. Wallahi ruwa ta mana yawa yanzu, Allah ya shirye mu. Tayyib, kamar na ɗan yi abin nan ko. Wa kasratu tijara, yawaita kasuwanci, kowa duniya ce ta dame shi, kowa neman duniya ba laifi ba ne ba, amma kar ya zamo ita ce hamman ka. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wannan ya nuna ashe lahirar ake fara nema kafin duniyar, kuma kan neman duniya ya mantar da kai neman lahira. Wa taqarubul aswaqi, yanzu guri ba guri ba ya zama kasuwa, nan shago, can shago, can shago. Wa wujudul mal al-kathir fi aidi an-nasi ma adami shukri wa kasratu shuhi wa kasratu shahadatu zur, shaidar zur. Baki sani ba, ba ai a gaban ki ba, a baki labari ba, in kika dinga hakikan cewa sai bayani ya je bayani, wata ran sai a gane ashe ke fa ke ma jiyowa kika yi, baki san an yi ba, kila wa kala ce. Wannan yana cikin abin da wallahi yake damuna yanzu, musamman akan harkar social media. Idan al'amari ya faru kawai kowa kamar an ce rubuta al'asharatu bi alhasanatu bi ashri amsalha, kowa sauri yake yi ya fashin baki, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda a garinsa aka yi da wanda ba a garinsa ba, da wanda ya ji daga hukuma da wanda a gama gari ya ji, kawai kowa sai ya ba da labari, kowa ya zama ɗan jarida. Ƙaramin takadirin misali, abin da ya faru sati ɗaya kenan ko kwanaki 10 nan da suka wuce na ibtila'in kisan nan da aka yi a nan a ko Kotora ne aka ce ko Unguwa Uku, da wannan baiwar Allah ta ake zargin ta kashe wani. Yanda in na ɗauki Facebook na ga yanda mutanenmu suke sharhi akan abin nan, nakan ce kai jama'a, anya yinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ɗin nan da harasan mu za mu kai kawunan mu wuta, Allah ya kiyashe mu. Anya mutane, wani ba abin da ya sani la ita wala shi, amma ya ɗauka yana ta bayani, yana ganin yana da ta cewa, kuma wallahi za a tambaya. Ni ina kan ce wani lokaci in na ga irin yadda mutane suke wannan abun, ce to wani ma dai da laifin da yayi za a wanke shi a irin wannan abun, don mutane suna ta karkasa laifin a tsakaninsu suna ƙiba. Allah ya kiyashe mu. Wa kitmani shahadatil haqq, ɓoye gaskiya, ka san gaskiya, an tambaye ka akan wani al'amari na gaskiya amma ka ki bayyanawa. Wa zuhurul fuhshi wat takhasum wat tabaghud wat tashahun wa qati'atir rahim, wannan ma dai ana ganin shi yanzu. Barna ta yawaita, ta fito fili, fada, gaba tsakanin da juna, yanke zumunci, abu kaɗan ba kaɗan ba, yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, sai zama fada, sai zamanto zumunci ya a katse a tsakani. Wa su'il jiwari, da makotaka, mummunan zamantakewa ta makotaka. Wa salamu ala al-ma'arifi faqat, sai wanda aka sani. Makotaka yanzu makoci ga makoci, sai ki wuce ta wuce, ba wanda zai ce kowa komai saboda kina ga baki santa ba. Wa wuqu'u at-tanakuri bainan nasi wa tashabbuhi shuyukh bishababi wat tahawuni bis sunan allati raghaba fiha al-islam. Rashin riko da addini zai yawaita, manya wanda sun yi shekaru kuma sai a dawo ana da budurwar zuciya, ana so a koma baya a yi ta abubuwa waɗanda wani lokaci suna fita daga koyarwa ko da damar da addini ya bayar. Taghayyuruz zamani, حتى تعبد الأوثان ويظهر الشرك في الأمة وكثرة الأمطار وقلة النبات وتقارب الزمان وقلة البركة في الأوقات وانتفاخ الأحلة وكلام السباع والجمادات للإنس وصدق رؤيا المؤمن. وصدق رؤيا المؤمن. A wannan malam nuna mana zamani zai canja, har za a zo a riski wani lokaci da gumaka za a yi bauta wa, shirka za ta zamanto ta yawaita, ta yaɗu a cikin al'umma. Ruwan sama zai yawaitu, amma kuma tsirrai za su karanta gurin fitowa. Sannan kuma lokaci zai yi kusa, dandanan an yi sati, an yi kwana, an yi shekara, dandanan dandanan lokaci ya wannan. Qillatul baraka fil awqat, lokuta sai kamar an zare musu albarka, albarka su ta karanta. Yanda zaka yi abubuwa a lokaci kalilan sai zamanto sai ka ci lokaci mai yawa zaka riski wannan. Wannan duk yana ciki. Hasru ma'il furati an jabalin min zahab wa ma yaqa'u fi madinati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu tanfi al khabath. Wannan abin da ya shafi maganar Dajjal da muka yi jiya na cewa za a fito da waɗanda suke munafikai da wanda fi qulubihim marad, wanda muminai ne amma kuma a cikin zukatansu akwai munafurci. To lokacin da Dajjal ya zo yake wannan kewayawar, ba zai iya shiga Madina ba, amma za a fito da su. Fala yabqa fiha illa al-atqiya'u was-salihun. Audatu jazirati al-arabi murujan wa anharan wa khuruju rajulin min Qahtan yadinu lahu an-nas. Kathratu ar-rumi wa qitaluhum lil-muslimin wa qitalu al-muslimin lil-yahudi hatta yaqula al-hajar wash-shajar ya muslim hadha yahudi fata'al faqtulhu. Wannan yana cikin alamomi wanda tukuna ba a riske su ba. Qital ma'ana yaƙi da za a yi tsakanin musulmi da Yahudawa, har sai an kai lokacin da bishiya da dutse, idan ba Yahudi ya ɓuya a bayansu, za su magantu su ce ya muslim, ga Yahudi ya zo ya ɓuya a jikina, zo kashe shi. Ya za a yi maganar ba mu sani ba, amma dai an gaya mana za a yi kuma mun yi imani da shi. Wa fathu Ruma ثم فتحت قسطنطينية إلى غير ذلك من علامات الساعة الصغرى الثابتة في الأحاديث النبوية الصحيحة. Malam ya ce علامات الساعة الكبرى manya، وهي الأمور العظام والأشراط الجسام التي تظهر قرب قيام الساعة وتكون غير معتادة الوقوع. Su kuma waɗannan za su zamo غير معتادة الوقوع, manya-manyan alamomi ne wanda kuma bayyana su yana nuna abun yana ƙara kusantowa, kuma ba abubuwa ba ne ba wanda aka saba ganin su ko za a kalle su a ga a wannan ai irin yanzu nan wannan yawaita ƙarya, yawaita kaza, yana yi ma mutane ciwo, amma ba a ɗaukan shi abun tashin hankali, ba a ganin shi cewa ma wani ma bai san cewa alama bace ba ta alƙiyama din. Wa idza zaharat awwalu alamatin tataba'at al-alamat al-ukhra. Su wannan idan babbar alamar ta bayyana, to kuma sai ragowar su ci gaba da biyowa bayan ta a jere, ka tatabu'il kharaz fi nizam, kamar yadda ake jera 'ya'yan carbi a jikin zare ko wani abu na sarƙa, shiri ɗin nan da ake yi, ba wani na bin wani ba, to haka su ma suke tahowa, wani yana bin wani. Yatba'u ba'daha ba'da, fa idza zaharat dallat alaiha wa takunu as-sa'atu ala ithriha. Wa ahlu sunnati wal jama'a yu'minuna bi anna hadhihi al-ashrat thabitatun fil kitabi was sunnah wa yu'minuna biha kama ja'at. Wa minha, malam yana gaya mana lallai ahlu sunna sun yi imani da waɗannan alamomi ko waɗannan sharaɗai da aka sanya cewa su ne da in sun bayyana to alƙiyama ta kusa ko tana gabda. Wannan daga cikinsu ga ta na farko ya ce zuhurul Mahdi, bayyanar Mahdi. Wa Muhammad ibn Abdullah, shine Muhammad dan Abdullahi min ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana cikin sulalar manzon Allah yake. Wane dan wane dan wane dan wane, in ka bi sulalar shi za ta koma ga zuwa ga sulalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhruju min qibali al-mashriq, zai fito ne daga gabashi. Wa yubayi'u lahu inda al-Ka'ba, za a yi mishi mubaya'a a gurin Ka'aba. Fa hukmuhu ala minhajin nubuwa, zai yi hukunci, zai gudanar da tafiyarsa da al'amuransa akan tsari na annabta. Yamliku 7 sinina, zai zamanto yayi mulki tsawon shekaru 7. Yamla'ul arda qistan wa adlan ba'da ma muli'at zulman wa jawra, zai mamaye duniya ga baki ɗaya da abin da ya shafi adalci da sanya al'amura a gurabansu. Imani zai zamanto ya ƙara yaɗuwa, ma'ana bayan ya kasance an shiga wata fitina, to sai zamanto zuwansa an samu kwanciyar hankali, an samu adalci a tsakanin mutane. Wa yu'ti al-mala bighairi adadin, zai riƙa yin kyauta, yana ba da dukiya babu iyaka, ka ba wani, ka ba wani, inda ake cewa wai kyauta da ba a tunanin me aka bayar ko kuma ana fargaban me za a rage. Tan'amu al-ummatu fi ahdihi ni'matan lan tan'amha qattu, Tukhrijul arda nabataha wa tamtiru al-arda qatraha. Lokacin sa za a zamanto al'umma sun rayu ni'ima, kwanciyar hankali, domin ana addini, an samu ni'imtuwa, abin da ke ban ƙasa na tsirrai zai fito, sannan kuma sama za ta zubo da ruwa da ni'imominta. Sharaɗi ko kuma alama ta biyu, khurujul masih ad-dajjal al-a'war al-kadhab min jihati al-mashriq min Khurasan wa ma'ahu 70,000 min al-yahud. Fitinar Dajjal, wadda hadisai sun tabbatar da cewa lallai akwai ta kuma tana nan, la muhal za ta taho. Da haka yana cikin abin da Ahlus Sunna suke itikadi cewa lallai wannan fitina tana nan za ta zo. Dajjal ɗin nan zai bayyana ne, zai taho shi ma daga ɓangaren gabashi, kuma sannan yana da ido ne guda ɗaya, maƙaryaci ne lamba ɗaya, original, not photocopy ko. Wa ma'ahu 70,000 min al-yahud, zai zo a tare da shi akwai Yahudawa 70,000 wanda za su zamanto suna tare da shi, suna taimaka mai akan abin da yake yi. Maktubun baina ainihi kafir, an rubuta a tsakanin idanunsa nan guda biyu an rubuta kafir. Wa yadhharu amruhu lil muslimina ma baina ash-sham wal iraq, thumma la yatruku baldan illa dakhalahu illa Makka wal Madina, fala yastati'u dukhulahuma. Zai karaɗe ne, ba wani gari da zai kuɓuta bai shiga ba sai Makka da Madina. Ga daga inda yake amma zai je can, zai je can, ya dinga kai kawo kenan a ban ƙasa. Shi yasa yake ce mishi wai Almasihu ɗin ko. Tayyib, li'anna almala'ikata tahrusuhuma, wannan kan jiya mun ji bayani akan shi ko. Wa yamkuthu fil ardi 40 yawma, abin da zai yi a ban ƙasa kadai kwana 40 ne. Yawmun kasana, kwana ɗayan shi na farko kai ka ce tsawon shekara ɗaya ne. Wa yawmun ka shahar, kwana na biyu zai zamanto me kamar kwatankwacin wata ɗaya. Wa yawmun ka juma'atin, malamai suka ce kwana na uku zai zamo kamar sati ɗaya. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamina, ragowar kwanakin kuma kamar kwanakinmu ne. Da haka kun ga ashe kenan kwanakin da yawa. Allah ya tsawaita mai wannan lokacin ne domin ya isar da wannan abun da ya sanya a kan shi, wanda yake raban ya ɓata ya bi shi, ya bi shi, Allah ya kiyashe mu. Fitinar Dajjal babbar fitina ce, kuma al'amarin da ya shafi tattauna akan shi lallai yana buƙatar lokaci mai tsayi da ya ci zaman awa guda nashi na karan kansa. Amma dai Ahli Sunna sun yi itikadi akwai shi, kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'a da za mu dinga yi domin neman tsari daga fitinar Dajjal. Wa nuzulul Masih Isa ibn Maryam, da sakkowar Annabi Isa dan Maryama, inda al-manarati al-bayda sharqi Dimashq ash-Sham, wa yakunu nuzuluhu ala at-ta'ifati al-mansura allati tuqatilu ala al-haq. Annabi Isa zai sakko a ƙarshen zamani, zai zo ya ƙarfafi waɗannan fi'a na mutane, wata ƙungiya ta mutane waɗanda suke suna yaƙi akan gaskiya, sai ya taimake su akan wannan. Wa takunu mujtami'atan liqitali Dajjal, za su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda su yaƙi wa Dajjal. Fa yanzilu waqta iqamati salati, zai lokacin da za a tada sallah, wa yusalli khalfa amir tilka ta'ifa, zai yi sallah a bayan shugaban wannan at-ta'ifa din, wannan adadi na mutane ko ƙungiya na mutane. Waye wannan shugaban? Ad-Dajjal, shi al-Mahdi afwan. Shi yasa da nake karantawa da kafin in fito sai na ga kamar abun yayi dan kwan gaba kwan baya, jerin ya kamata ya zamanto a ce maganar Dajjal ita ce a farko, sannan maganar Mahdi, sannan maganar Annabi Isa alaihi salam. Wa annahu yaqtulu ad-Dajjal bi harbatihi بباب لد الشرقي في بيت المقدس، ويحكم في الأرض بشريعة الإسلام، فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية، فلا يقبل إلا الإسلام، ويسود الأمن والأمان والرخاء، وترفع من الأمة الشحناء والتباغض والتحاسد، وتعم البركة وتكثر الخيرات، ولا يرغب في اقتتاء المال لكثرته، وينتشر السلم في جميع المعمورة، وتنتهي الحروب. النبي عيسى إذن يزو زي هادو تاردا Mahdi, za su haɗu su yaƙi Dajjal. Da zaran sun kawar da shi, to sai ya zamanto Annabi Isa ya yi hukunci a cikin al'umma a ban ƙasa a wannan lokacin da shari'a ta musulunci. Zai kawar da ko zai karya menene me wannan asalib, cross, zai karya cross, ma'ana zai kawar dama ba suna itikadin suna yin bauta ne ba ko suna yi wannan ne da shi alama gare shi, to zai yaƙe su akan wannan abun. Duk wani abu da yake na ɓata a juna da kaza da mutane da lokacin aka samu kai, duk zai zamanto al'umma za ta dawo a kuma samu kwanciyar hankali, albarka za ta yawaita, alkhairi zai samu, dukiya ma ba ma mai sha'awar ya tara wata dukiya mai yawa ya ajiye ta, saboda kowa yana cikin Wadata, sai aminci ya samu, yaƙi ya tsaya a cikin al'umma. Wa khuruji Ya'juj wa Ma'juj. Alama ta gaba cikin alamomin alkiyama da Ahlus sunna suka yi imani da ita shine ko khuruji Ya'juj wa Ma'juj, wa hum min kulli hadabin yansilun, suna barkowa ta ko ina, yahlikuna al-hartha wan nasl, su kuma kawai mabarnata ne akan me? Abin da ya shafi alharth. Menene alharth? Gona. Duk 'ya'yan itatuwa ne, tsirrai ne da suka fita a gona, su zo su yi ta batawa, suna barnatawa, suna gurɓatawa. Yufsiduna fil ardi fasadan aziman, za su yi barna a ban ƙasa, barna mai yawan gaske. Fa yusallitu Allahu alaihim dudan saghiran yadkhulu fi dimaghihim fayamutuna mautal jarad. Sai Allah madaukakin sarki ya sallata wata irin tsutsa wadda za ta zamanto yadkhulu fi dimaghihim, yana shiga cikin kwakwalansu da kawunansu, sai su mutu irin mutuwar fari. Kun san irin mutuwar fari ko? Da a gona idan aka yi feshi zaka ga fari sun kamar an watsa su. To irin haka su kuma shine ƙarshen su. Wa tamtali'ul ardu min natnihim, ƙasa za ta mamaye da warin mushensu za a ce, ko gawawwakinsu. Zai zamanto saboda yawan gawawwakin da suka yawa, sai ƙasa gaba ɗaya ta gurɓata da wannan wari. Fa yursilu Allahu alaihim tayran tahmiluhum wa tatrahuhum fil ardi haythu sha Allah, thumma yursilu Allahu mataran yaghsilu atharahum. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko wasu tsuntsaye wanda za su ɗauke su, su kai su wani guri can da Allah ya ga dama, sai kuma Allah ya saukar da ruwan sama, sai ya wanke duk wani tasiri ko wani alama da yake na cikin alamunsu. Wuqu'ul khusufat ath-thalathah al-azima allati ta'ummu amakin kathiratin min al-ardi, khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jazirati al-arab. Tsagewa da ƙasa za ta yi da haɗiya na abin da yake a wannan gurin da zai faru karo uku. Wannan shi ma yana daga cikin alamu na alamun alkiyama. Malam ya ce akwai khasfun bil mashriq wanda zai faru daga gabashi, wa khasfun bil maghrib, wa khasfun bi jaziratil arab. Wannan shi ma abu ne da yake tabbatacce bisa hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbata daga gare shi. Ba zan shiga cikin bayani ba, za ku ga dai muna ta tafi da sauri saboda muna so mu riski abin da za mu riska. Kamar yadda na faɗa, alamatu sa'a suna buƙatar zaman maki ne na musamman domin bibiyar su da tattaro athar ko hadisai da suke magana akan su. Khurujud dukhan al-kathif, fitowar hayaki mai yawan gaske, mai za mu iya cewa kamar mai yawa, mai kauri, mai duhu, ma'ana nau'in hayakin alladhi yamla'u ma bayna as-sama'i wal ard, wanda zai game tsakanin sammai da ƙasai, ma'ana tsakanin sama da ƙasa, wa ma bainal mashriqi wal maghrib, da abin da yake gabas da yamma, wa ya'ummu dunya, zai mamaye duniya ga baki ɗaya. Fa ya'khudhu bil mu'minina kazzukma, sai zamanto su mu'minai in suka shaƙe shi zai zamanto kamar wata mura ce za su yi. Wa yadkhulu fi manafidhil kuffari wal munafiqin, amma mushrikai ko kafirai da munafikai su kan duk wata gaba, duk wani exit na jikinsu to sai ya shiga ta jiki. Manafiz, ai shi sa ake cewa nafiza, window, ko iska za ta shigo, za ta fita, to duk wata kafa da take jikinsu za ta ɗauki wannan hayaƙi ɗin ta shiga cikin jikinsu. Fa yantafihuna hatta yakhruja min kulli masma'in minhum, sai su kumbura saboda wannan hayaƙi da ya shige su, har sai ya zamanto kowane sai wannan hayaƙin sai ya dinga fitowa ta kafar jin su. Ina ne kafar ji? Kunne. Sai hayaƙin ya dinga fitowa ta nan. Wannan shi ma yana cikin alamu na alƙiyama. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Malamai suna da maganganu sosai akan abin da ya shafi dukhan ɗin nan. Wasu sun ce a'a, tun wanda ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dukhanun mubin. Wasu sun ce a'a, wanda zai zo nan gaba. Wasu kuma sun ce a'a, ad-dukhanu marratani, wancan an yi shi kuma akwai wani za a yi shi a nan gaba. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, hudowar nana daga mafadarta, wannan yana cikin manyan alamomi na tashin alkiyama. Fala yaraha ahadun illa aman, ba wanda zai riski wannan lokacin ya ga wannan al'amari face yayi imani. Walakin la yanfa'u nafsan imanuha, shikenan a lokacin imani da baka yi shi ba sai a wannan lokacin, to ba zai amfanarwa da ma'abocinsa komai ba. In lam takun amanta wala tuqbalu tawbatul asi ba'daha, daga nan shikenan babu karɓan tuba na waɗanda suka yi laifi. Wa khurujid dabbatul ardi min mawdi'iha. Wa hadhihi dabbatu azimatun tukhalifu ma ahidahu al-basharu min ad-dawabi khilqatan wa amala. Bayyanar wata dabba wanda za ta zamanto mai girman gaske kuma ta saba ma wa yanayin ɗabi'u na halittu da 'yan adam suka saba gani. Amma ya kaifiyarta take, ya za ta zamo, ba a yi misalinta ba, ba a ce ga hannunta, ga kafarta, ga kaza, ga kaza, ga kaza ba, sai dai abubuwan da za ta aikata su aka yi magana. Iz tukhatibun nas, Za ta zamanto tana yi wa mutane magana. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Za ta yi wa mutane magana kuma za ta tantance al-mu'mina min al-kafir, za ta bambance tsakanin mumini da wanda yake kafiri. Shi mumini fa inna tajlu wajahu hatta yushriq, za ta bayyana fuskarsa har sai fuskar ta yi haske, ta zamanto tana walwali, tana annuri, sai wannan ya zamanto alama ce ta imaninsa. Shi kuma kafiri fa innaha takhtumuhu ala anfihi alamatan ala kufrihi, za ta maida mishi, za ta dasa mishi wani abu akan hancinsa har sai ya zamanto wannan shine alama ta kafircinsa. Ma'ana ba wanda zai ɓuya, kowa zai rarrabe kowa. Wa khuruji narin min qari adan wa min bahri hadramaut tuhitu bin nas min wara'ihim fatasuquhum min kulli janibin ila ardi al-mahshar wa hiya bilad ash-sham. Wa Ahlus sunnati wal jama'a, malan ya ƙara cewa su Ahlus sunna yu'minuna bi kulli ma yakunu min umuri al-ghaibi qabla al-mamati wa ba'dahu, sun yi imani da duk abin da ya shafi al'amari na gaibu wanda yake faruwa gabanin mutuwa da ma bayan mutuwar. Mimma akhbara bihi Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da Allah madaukakin sarki da manzansa suka ba mu labari, min sakaratil mauti, na daga raɗaɗi da gigi da ake ji lokacin mutuwa. Ba wanda ya dawo ba wani labari, duk wanda ya bi hanyar ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Amma an yi imani da cewa akwai tashin hankali, akwai raɗaɗi, akwai azaba. Allah ya sauƙaƙa mana. Wa huduri mala'ikatil maut, sannan mala'iku masu karɓar rai za su zo. Jiya duk mun yi magana akan wannan a ƙarƙashin magana ta mala'iku. Wa farahil mu'mini bi liqa'i rabbih jalla wa ala, mu'mini zai farin ciki na da haɗuwarsa da Allah maɗaukakin sarki, saboda zai samu bishara na abin da zai je ya riska ko abin da ya aikata da kuma sakamakon da zai samu. Wa huduri shayatin inda al-maut, da shaitanu da za su zo su yi ta ƙoƙarin ribatar mutum lokacin da zai mutu, duk an yadda da wannan. Wa adami qabuli imanil kafir inda al-maut, sannan Ahlus sunna sun yi imani da cewa ba a karɓan imanin kafiri lokacin da ya zo mutuwa, sai ga ka ga ka a wa tuqbalu tawbatu qabla al-gharghara, amma an zo gargara ba magana ta ansar tuba. Wal imani bi alamil al-barzakh, Ahlus sunna sun yi imani akwai wata rayuwa sunanta barzakhu, tsaka tsakiya, mutum ya bar duniya ba a tashi alkiyama ba, a nan gurin an yi imani akwai rayuwa, mutum zai zauna a kabari, imma fi na'imil qabr wa imma fi azabihi. Ya rayuwar take ba mu sani ba, abin da nasu ya tabbatar da shi shi za mu tabbatar. Wa fitnatihi lirruhi wal jasad, sannan kuma akwai fitina da mutum zai iya fuskanta a cikin kabari na abin da ya shafi ruhinsa, na abin da ya shafi gangar jikinsa. Wa su'alil malakain, da tambaya da wannan mala'iku guda biyu za su yi masa idan an binne shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tsaya a yi wa mamaci addu'a in an binne shi, fa innahu al'ana yus'al, yanzu ana mishi tambaya. Wa anna shuhada ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ahlus sunna sun yi imani da cewa shahidai kamar rayayyu ne a gurin Allah madaukakin sarki, Allah yana azurta su da ni'imarsa da falalarsa. Wa anna arwaha ahli sa'adati mun'ama, ruhi na waɗanda suke sun yi aiki na ƙwarai to suna cikin ni'imar Allah, kamar yadda ruhi na waɗanda suke sun kasance gurɓatattun bayi wanda suka kafircewa Allah suna cikin azaba. Wa Ahlus sunnati wal jama'a yu'minuna bi yawmil qiyamati al kubra, Ahlus sunna sun yi imani akwai ranar alkiyama ɗin nan dai ta ƙarshe da za ta zo, alladhi yuhyi Allahu ta'ala fihi al-mauta wa yab'athu al-ibada min quburihim thumma yuhasibuhum. Sun yadda akwai tashin mamata, sun yadda akwai fito da su daga kaburbura, sun yadda akwai hisabi. Wa yu'minuna bin nafkhi fi sur, sun yi imani da cewa za a busa ƙaho. Wa inna Israfila alaihi salam multaqimul qarna muntazirul amra bin nafkhi. Israfil, mala'ika Israfil, jiya mun yi magana ko akan mala'iku, mun ce akwai wanda suna nan Allah maɗaukakin sarki ya aje su domin wannan aiki, wanda shine a cikin su Israfil, kuma mun ce shine Allah ya ɗora ba wannan nauyin ƙahon, yana riƙe a yanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa ya seta shi, kawai jira yake a bashi umarni zai busa ƙahon. Wa hiya nafkhatani ala sahih, busa ƙaho guda biyu ne a mafi zance mafi inganci. Wa qila thalathu nafakhat, sannan akwai da suka ce nafka ce guda uku. Ta farko nafkhatul faza, busa ƙaho da za a yi wanda mutane za su firgita su gigice. Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. والثانية نفخة الصعق التي يتغير بها العالم المشاهد ويختل نظامه، وفيه الفناء والصعق، وفيه هلاك من قضى الله إهلاكه. Busa wa ƙaho na biyu shine ƙaho da za a busa wanda kowa zai mutu.
Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Busa ƙaho na biyu wanda za a yi, duk kowa ga baki ɗaya da yake mai rai mai numfashi zai mutu. Duk wani tsari na duniya zai tsaya, duk wani abu da ake kai zai rushe, kalas, komai ya riga da ya ƙare. Nafkha ta uku ita ce nafkhatul ba'thi wan nushuri wal qiyami li rabbil alamin, busa ƙaho da za a yi wanda za kuma a dawo da rayukan bayi, a dawo da rayukan abin halittu, a bijirar da su kuma a kada su zuwa ga filin alkiyama, zuwa ga Allah madaukakin sarki domin hisabi. Na'am, la adri. Wa yu'minuna bil ba'thi wan nushuri wa anna Allah yab'athu man fil qubur fa yaqumu an-nasu li rabbil alamin hufatan urata. Ahlus sunna sun yi imani cewa eh, za a dawo da rai kuma za a bijirar da bayi kuma za su je zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma za su tafi ne a yanayi na tsirara kuma babu takalma a tare da su. Tadnu minhum shams, rana za ta yo kusa kusa da su. Fayu'raquna, za su zamanto cikin gumi, qadra a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Wanda laifinsa mai yawa ne guminsa har sai ya shanye shi, kamar yadda yake a cikin hadisi, wanda laifinsa kaɗan wani gwargwadon idansa, wani gwargwadon gwiwa, wani gwargwadon kaza. Minhum man yaljimuhu al-araq wa awwalu man yub'ath wa tanshaqqu anhu al-ardu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi dhalika al-yawm al-azim yakhruju an-nasu min al-ajdath ka'annahum jaradun muntashir. Mutane za su ta fito akai kace fari ne suke tashi, wanda ake an kamar ku ce an zabura su, idan fari suka gigice ɗin nan kowa yana nan gurin, to haka mutane za su tashi. Musri'ina muhti'ina ila da an tafi amsa kira. Wa qad khafatat kullu haraka, kowa ya dole ma a samu hankali ga baki ɗaya ya tafi zuwa ga me wannan al'amari da yake jira. Wa khayyama samtur rahib, shiru tsit kowa. Haythu tunsharu suhuful a'mal fayukshafu al-makhbu wa yadhharu al-mastur wa yaftadihu al-maknun fi sudur. Malam ya ce a lokacin ne za a rarraba littattafa. Wani littafi wanda yake kunshe da aikin da kowa ya aikata za a rarraba, kowa a bashi nashi. Abin da yake ɓuye ko abin da aka ɓoye zai fito fili, abin da aka suturta zai fito fili, sannan abin da zuciya ta ƙudire ta ɓoye shi ba wanda ya sani, shi ma duk ranar za a zo a fito da shi. Yau matublas sara'ir wa yukallimu Allahu ibadahu yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahum turjuman. Allah madaukakin sarki zai yi magana da bayinsa ranar gobe kiyama, babu tafinta a tsakanin shi da su. Wa yud'a an-nasu bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, za a kira mutane ko zai kira mutane da sunayensu da sunayen iyayensu. Ahlus sunna yu'minuna bil mizan alladhi lahu kiffatani tuzanu bihi a'malul ibad. Ahlus sunna sun yi imani da cewa akwai mizani, akwai sikeli da za a yi awo wanda yake da ɓangarori guda biyu da za a auna ayyukan bayi. Wa yu'minuna bima yakunu min nashri ad-dawawin wa hiya sahaif al-a'mal, fa akhidhun kitabahu bi yaminihi wa akhidhun kitabahu bi shimalihi aw min wara'i dhahrihi. Ahlus sunna sun yi imani cewa za a ba kowa rijistar sa, za a baka diyari ɗinka, abinda ka aikata an rubuce shi tsaf. Wani dai ya karɓa da dama, Allah ka sanya mu a cikin su, wani ya karɓa da hagu, wani kuwa ta baya za a bashi, Allah ka tsare mu. Wa yu'minuna bi anna as-sirata ahaddu min as-sayfi wa adaqqu min ash-sha'ra. Ahlus sunna sun yi imani da cewa siradi ya fi takobi kaifi kuma ya fi gashi siranta. Mansubun ala matni jahannam yatajawazu al-abrar wa yazillu anhu al-fujjar. An sanya shi ita ce ɗaya ɗayar hanya da zaka bi, ƙasa wuta ce, sannan kuma ita ce hanyar da za ta kai ka aljanna. Wanda Allah ya sauƙaƙa wa sai ya wuce kamar ƙiftawar ido, wanda Allah ya sauƙaƙa wa sai ya wuce kamar tsawa, hasken nan da walƙiya kai nake so in ce ba tsawa ba, ya wuce. Wani da rarrafe, wani da ƙyar, wani kuma a nan raban yake zai faɗa ya shiga wuta, Allah ya kiyashe mu. Wa annal jannata wan nara makhluqatani mawjudatani al'ana la tanfayani abadan wa la tabidan. Cewa lallai ahlus sunna sun yi itikadi Allah madaukakin sarki ya riga ya halicci wuta, ya riga ya halicci aljanna, kuma suna nan har yanzu ba za su gushe ba. Wal jannatu hiya daru thawabi wan na'im, wannan kan kowa ya sani ai aljanna ita ce makomar waɗanda suka aikata ayyuka na alkhairi, kamar yadda wuta kuma ita ce makomar wanda suka kasance mushrikai, kafirai, munafikai, wanda suka bautawa wani Allah madaukakin sarki. Wa yu'minuna bi adami khuludi usati almuwahhidin fi an-nar. Wannan yana daga cikin manyan aƙidu na ahlus sunna. Sun yi imani da cewa idan dai mumini wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki to ba zai dawwama a wuta ba.
Sabanin yadda wasu ashabul firaq suke gani daga cikin khawarij, suke ganin duk wanda ya murtakibul kabira kafirun mukhalladun finnar. Kawai yanzu idan mutum musulmi ne sai ya aikata zina ko ya sata, to su suna ganin khalas, shikenan, khalidun mukhalladun finnar. Wannan ba shine aqidar Ahlus sunna ba. Sun yadda cewa in dai mutum yayi imani to ba zai dawwama a cikin wutar jahannama, bal yu'azzabuna biqadri dhunubihim, za su iya shiga wutar a sanya su a wuta a yi musu azaba gwargwadon laifukan da suka yi. Thumma yakunu masiruhum ila aljanna, sai kuma ya zamanto makomarsu ita ce aljanna. Humul ladina dakhalu an-nara bima'asin irtakabuha ghayra al-ishraki billah. Matakar dai wannan laifin menene? Ba shirka ba ne ba ga Allah madaukakin sarki, domin su mushrikai suna dawwama ne abadan abidina a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Wa yu'minuna bi anna ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awla al-umam ula al-umami muhasabatan yawm al-qiyamah. Ahlus sunna sun yi imani da cewa bisa abin da manzo Allah ya gaya mana cewa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su za fara wa hisabi ranar gobe kiyama. Wa ulal umami fi dukhulil janna, su ne mutane na farko da za su fara shiga aljanna. Wa hum thulutha ahli aljanna, sannan su ne kashi 1 bisa 3 na yan aljanna. Wa yadkhulul jannata minhum 70,000 bighairi hisab, sannan akwai 70,000 daga cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka sanya mu a cikin su. Wa yu'minuna bi haudi nabiyina fi arasatil qiyamah. Ahlus sunna sun yi imani da cewa akwai wani tafki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a farfajiya ko a filin alkiyama. Wa huwa awwalu ma yattajihu ilayhi al-khalqu ba'da al-ba'th, shine abu na farko da mutane za su fara tunkara shi bayan an bijirar da su sun tafi filin alkiyama, ko ana cikin tashin hankali da zafi da rana da wannan yanayi na gumi, tun da mun ce an sako da rana kusa kusa, ma'ana an kusanto da su, sai kowa yana neman ina zai samu abin da zai samu sassauci da shi, sai su nufe shi. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, hasken ruwansa ya fi nono haske. Wa ahla min al-asal, sannan ɗanɗanansa ya fi zuma zaƙi. Wa rihuhu atyabu min al-misk, ƙanshinsa ya fi almiski ƙanshi. Wa aniyatuhu adadu nujumis sama, kofuna ko moɗa da za a yi amfani da shi gurin ebo wannan ruwa da yake cikin wannan tafki ya fi adadin taurarin da suke sama. Tuluhu masiratu shahrin wa arduhu masiratu shahrin, tsayinsa da faɗinsa kowanne kamar tafiyar wata guda. Man shariba minhu la yazma'u ba abada, duk wanda ya sha daga wannan tafki ba zai ƙara jin kishirwa ba har abada. Wa yuzadu anil hawdi aqwamun min ummatihi sallallahu alaihi wa sallama ghayyaru wa baddalu. Za a kora, za a sanya shamaki, za a sanya katanga tsakanin wasu mutane waɗanda sun kasance ga su a cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun jirkita addini, sun musanya addini, sun ƙi yin addini na gaskiya, sun ƙi bin sunnarsa, sai a katange su daga su sha daga cikin wannan tafki. Allah ka kiyashe mu. Wannan hadisai guda biyu da malam ya kawo mana hadisai ne da suke magana akan wannan bayanin da ya yi na tabbas cewa wannan sifa da ya faɗa ta haud ba wai kawai shaci faɗi ba ne ba, akwai hadisai da suke magana akai. Wa ahlus sunnati wal jama'a, ahlus sunna kuma yuthbituna shafa'a, suna tabbatar da cewa lallai akwai ceto, wal maqam al mahmudi, da matsayi babba abin yabo, li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yawm al qiyama, ga manzon mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar alqiyama. Shafa'atuhu, na'am, shafa'atuhu li ahli al mawqif li fasl al qada'i bainahum wa hiya al maqam al mahmud. Shafa'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi mawa al'umma baki ɗaya ranar gobe kiyama na cewa a zo a je a roki Allah madaukakin sarki a yi hisabi. Duk kun san hadisin, mutane za su shiga cikin halin tashin hankali, kowa azabar da ake ciki da ne ake ce fata ma ake a zo a yi hisabin, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya san makomarsa. A je a bi annabawa, a je gurin wannan, a je gurin wannan, kowanne sai ya ce ina da kaza tsakanina da Allah, akwai kaza tsakanina da Allah. Sai an zo gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ni nake da ita, ni nake da ita. Sai ya je ya faɗi a gaban Allah, ya wa Allah kirari, ya kambama Allah, ya yabe shi, ya tsarkake shi akan cewa ayi wa bayi hisabi. Wannan ita ce shafa'a ta farko. Shafa'atuhu li ahli jannati an yadkhuluha wa rasul sallallahu alaihi wasallam awwalu dakhilin biha. Shafa'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nema wa 'yan aljanna cewa a ba su dama su shiga aljannar, kuma manzon Allah shine na farkon wanda zai shiga aljanna. Shafa'atuhu li ammi Abi Talib an yukhaffifa anhu min al'azab. Shafa'ar da zai yi wa amminsa Abi Talib, ma'ana ya neman masa ceto a gurin Allah madaukakin sarki cewa Allah madaukakin sarki ya sassauta masa azaba. Wannan daga cikin manyan mu'taqadat na ahlus sunna.
Wanda muka suka samu amana suka saba da daga cikin firaq, daga cikin su hadda Shi'a. 'Yan Shi'a ba su imanin da ba su yadda da cewa wai Ali Abi Talib cewa ya mutu bai yi amsa da'awar manzon Allah ba. Su a gurin su Abi Talib ya mutu yana musulmi, dan me za a ce Abi Talib bai musulunta ba, bayan kuma hadisai sun tabbatar da haka? Wa hadhihi shafa'atu thalath khassatun bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa laysat li ahadin ghayrahu. Ma ne ce wa'annan shafa'o'i guda uku sun keɓanta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi shi kadai, ba wanda zai yi musharaka da shi waninsa. Wa laysat li ahadin ghayrihi. Wa shafa'atuhu li raf'i darajati بعض أمته ممن يدخلون الجنة إلى درجات عليا، وشفاعته لطائفة من أمته يدخلون الجنة بغير حساب. Ga wasu nau'in zai yi ceto ga wasu daga cikin al'ummarsa wanda suke gasu a cikin aljanna, sai ya nema musu ceto, da suna ƙasa ƙasa, a ɗaga darajar su a mai da su sama. Sannan kuma da shafa'ar da zai yi wasu daga cikin al'ummarsa su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wa shafa'atu sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin qad tasawat hasanatuhum sayyi'atuhum fayashfa'u fihim yadkhulu aljannata, wa fi aqwamin akharin qad umira bihim ila an-nari alla yadkhuluha. Ga wasu mutane ayyukansu da na tsiya da na alkhairi sun yi daidai, ina za a sa su? Sai manzo Allah ya shiga ya neman musu ceto, sai a kai su aljanna. Ga wasu mutane wanda an ma gama cewa waɗannan wuta za a kai su, sai ya neman musu ceto a yafe musu a kai su aljanna. Wa shafa'atu sallallahu alaihi wasallam fi ikhraji usati almuwahhidin min an-nar fa yashfa'u lahum fa yadkhuluna aljanna. Sannan kuma an kai al'ummar ta sama waɗanda suke masu laifi suna cikin wuta, sai kuma ya ƙara nema musu shafa'a a fito da su a kai su aljanna. Kai, manzo Allah yana son mu ya Allah. ويشارك النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الشفاعة الملائكة والنبيون والشهداء والصديقون والصالحون والمؤمنون. Wannan nau'i na biyu, kun ga waɗancan da ya faɗa mana wanda ya musu manyan lambobi ɗin nan guda uku, yana shi kaɗai ne yake da ita. Wannan kuma a tare da shi mala'iku, annabawa, shahidai, siddiƙai, salihan bayi, muminai nagartattu na daraja ta koli za su iya su ma Allah maɗaukakin sarki ya ba su wannan dama ɗin. Amma menene sharaɗin? Shine abubuwa kamar haka. Abu na farko shine sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi wala yashfa'una illa liman irtada. Athani ridallah. Shikenan, shine sharaɗi guda biyu da sai an cika su kafin wani yayi shafa'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal bi fadlihi wa mannihi wa karamihi. Malam ya ce thumma yukhriju Allah ta'ala minan nari aqwaman bighairi shafa'a. Allah madaukakin sarki kuma zai fitar da wasu mutane daga cikin wuta da karan kansa bisa ganin damarsa ba tare da wani ya nema musu ceto ba, saboda falalarsa, saboda ni'imtawar da yake wa bayinsa, saboda karamcinsa, saboda jin kansa da tausayinsa. Wal amalu salihu yashfa'u li sahibihi yawm al qiyamah. Malam ya ce mana ahlus sunna, wannan fa yana ga mana abin da ahlus sunna suka yi itiqadi ne, kyakkyawan aiki yana ceton ma'abocinsa ranar gobe kiyama. Gashi ya ka mana hadisin da manzo Allah yake gaya mana cewa da azumi da alqur'ani za su ceci ma'abocinsu ranar gobe kiyama, amma kafirai da mushrikai ba su da shafa'a. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu lada alhanajiri kadhimin ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta'. Ba su da shafa'a kwata-kwata. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wa yu'ta bil maut yawm al qiyamah fayuzbahu kama akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Za a zo da mutuwa ranar gobe kiyama, sai a yanka ta a ranar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Wa min a'zami ma yun'imu Allah jalla wa ala, a cikin manyan ni'imomin abubuwan da Allah madaukakin sarki zai ni'imta bayinsa 'yan aljanna da shi, na ba da saƙon me? Kai a haka zaka tabbata, kai ma a haka zaka tabbata, khalidina fiha abada. Huwa al-baqa'u al-abadi wa adam zawali al-hayati al-ukhrawiyya. Dan hakan an yanka mutuwa, kin ga kowa inda yake ya san kenan shi kenan, inna hahuna qa'iduna, babu canji. Allah madaukakin sarki ka azurta mu da kyakkyawan makowa. Wal mautu ma amrun ma'nawiyyun ghayr mahsusun bir ru'ya. Malan ya ce mutuwa amrun ma'nawiyyun, abu ne wanda yake a ma'anance, spiritual ne, ba abu ba ne wanda za a taba shi ko za a gan shi da ido. Walakin Allah ta'ala yaj'aluhu shay'an mar'iyyan mujassama. Sai dai a wannan lokacin Allah maɗaukakin sarki zai sanya shi ya zamanto abu ne da za a sanya shi a mai gangar jiki wanda ido zai gani, sai a zo a yanka shi ɗin, ‘yan wuta na gani, ‘yan aljanna suna gani, kamar yadda malam gashi ya kawo mana hadisi wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi akan haka. Ar-rukn sadis, Rukuni na shida, wanda shine na ƙarshe a cikin al-asl awwal da malam ya kawo mana, wanda su ne rukunai na imani. Al-imanu bil qadar, imani da ƙaddara. Ai haka muke cewa a Hausa ma ko? Ahlus sunna ya'taqiduna i'tiqadan jaziman la raiba fihi. Ahlus sunna sun yadda yadda ta gaskiya wadda babu kokonto, babu shakka a cikinta. Anna kulla khairin wa sharrin fil wujudi la yakunu illa bi qada'i Allah ta'ala wa qadarihi. Cewa dukkanin wani abu da yake faruwa a ban ƙasa, dukkanin wani abu da yake faruwa fil wujudi, a ko ina ne inda yake samamman wuri ne da Allah ya samar da shi, na daga alkhairi ko na daga sharri, baya faruwa sai bisa kaddarawar Allah maɗaukakin sarki da huwacewarsa. Wa anna Allah ta'ala qadirun ala kulli shay'in, cewa Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Tayyib. Wa anna Allah ta'ala qadirun ala kulli shay'in la yamtani alayhi shay'un sha'ahu wa huwa fa'alun lima yuridu, fa kullu shay'in la yakunu illa bi iradatihi wa tadbirihi wa qudratihi wa la yakhruju an mashi'atihi wa taqdirihi subhanahu. Zan dakata dole qat'iyyan, na ja bakin ne kawai dan ya zama mun san inda muka tsaya. Za mu dakata, malam zai shigo mana, zai leko ya sa mana albarka insha Allahu ta'ala, sai idan Allah ya sa ya kammala ya tafi sai mu ƙarasa ko da da ruwan baki ne babu sharhi insha Allah. Na'am.